To, gaskiyar magana, gyaran ganga Iran take so ta yi, duba da irin abubuwa da ake ganin suna nema su wuce ka'ida. Saboda mahukuntan Iran sun gane yau a yankin Gabas ta Tsakiya ba wanda aka kafa wa kafan zuƙa fiye da su. Kuma me yasa? Mai kallon mu da sauraro zai yi tambaya. Saboda kwanjin su ya kai karan su ya kai tsaiko, kuma duk wasu hujjoji da suke nuna alama za su kai bantansu, hujjojin sun bayyana. Daga lokacin da aka ce ƙasa tana ƙoƙarin mallakar makamin ƙare dangi, ai magana ta ƙare. Yanzu duk wannan abin da yake faruwa, da a hukumance an tabbatarwa da duniya Iran ta fito ta yi shela a duniya cewa ta mallaki makamin ƙare dangi, da duk wannan sato kasa zama ba zai faru ba. Ai shi Donald Trump ko giyar wake ya sha ba zai yadda a gwada ba. Babu waɗanda suka rena shi a duniya. Ɗauki shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong Un, ba wanda ya rena Amurka da Trump kamar Kim Jong Un. Me yasa yake yin haka? Saboda ya san abin da ya taka. Inda duk ka ji makaho ya ce ai wasan jifa badil, ai dutse ya taka. Saboda babu yanda za a yi da kai in ka mallaki makamin ƙare dangi. In ka duba wannan manyan ƙasashe da suka mallaki makamin ƙare dangi, ba da shi suke ƙoƙarin gindin tirsasa duniya a karin sai an bi ra'ayinsu ba. Kuma ba sa so ƙananan ƙasashe waɗanda suke tasowa su mallaka, saboda za ta kai jallin da in sun mallaka kamar yadda suka mallaka, to dai da tari ba za su iya yi ba ko su yi wani numfashi da zuma za su razana ƙasashe masu tasowa ba. Saboda haka wannan ya buɗe wani sabon babi a tafiyar siyasar Middle East, wanda ƙasashen Larabawan da kansu sun kasa ganewa, kuma sun riga sun yi nisa wajen biyayyar da bata da amfani a gurinsu. Da kai da ƙasarka, da kai da dukiyarka, da kai da 'yancin kanka, baka da 'yancin kanka, baka da 'yanci akan dukiyarka, sai abin da Amerika da ƙasashen yammacin duniya suka gaya musu. Kuma kullun tsoratar da su ake da barazana rasa kujerar su matuƙar suka sauka daga layi. Kaga wannan ba 'yanci ba ne ba, zama ne suke cikin bondage, cikin wani sasari wanda babu ranar da za su fita, saboda imanin nasu yayi nisa akan haka. Ba wanda zai iya cire musu wannan imanin da suka yi akan abin da suka yarda da shi. Sannan kuma aka kalle shi on a wider perspective, yadda kika faɗa, a yadda abin yake faruwa a duniya, ai wannan wasu abubuwa ne suke nuna wa ƙasashe na duniya, musamman masu ƙarfi, cewa fa da yawa daga cikin ƙasashe waɗanda suka san kansu sun farga da gane zalunci ba zai ɗore ba a kai ba, kuma za su yarda da zaluncin ba. Iran ta buɗe wani abu da ake kira floodgate, ta buɗe wata ƙofa wadda ƙasashe da yawa waɗanda suke da buri irin nata su gane cewa yanzu an buɗe musu hanyar bi. Amma matuƙar babu irin wannan hanzarin da Iran take kawo a cikin tafiyar da ake ciki faɗin, to abubuwa ne za su caɓe. Yanzu idan ka duba taswirar siyasar Gabas Tsakiya, shekaru da dama tun daga lokacin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, wani irin gata ne Washington da shugabanni wanda da su aka ƙyanƙyashe aka kuma yi bikin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, tun lokacin shugaba Harry S. Truman. Abubuwan nan suka taso suka kai halin da ake ciki a yanzu. Gashi Iran ta koyi darasi, kuma duk wani abu da ake kallo, ai an yi yaƙi tsakanin Iran da Iraq. Wani irin taimako ne na makamai da kuɗaɗe wanda ba a ba Saddam Hussein ba domin ya lalata Iraki, ya lalata musulunci? Kuma duk mutumin da yake kallon wannan yaƙin wai baya da alaka da addinin musulunci, ba na rantsuwa a fashin baki, amma wallahi na yi imani bai san Amerika da ƙasashen yamma ba. Saboda ai magana ce ta yaƙi da musulunci. Kuma in ka ce wai magana ce ta Shi'a, ba batun magana Shi'a ba ce ba. Musulunci suke yaƙa as an institution, a matsayin wata hukuma mai zaman kanta. Ba ruwansu da wata aƙida ko Sunni ko Shi'a ko wani abu, a'a, musulunci gundari. Kuma scholars ma marubuta a cikin su da yawa irin su Norman Eisen da Jami'ar Harvard, ai yayi magana a inda yake cewa duk wanda yake ganin cewa babu alaƙar dambarwar da musulunci, bai san Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba.
To amma wannan yaƙin da yake faruwa, kana ganin cewar Isra'ila da Amurka za su kai ga cimma muradin su akan Iran?
Gaskiyar magana, Dije mai yar batta, abu ne wanda yake da wahala. Menene cimma muradinsa? Ai duk muradan da suke ikirari na cimma muradansu da abin da suke cewa, ai Trump ya yi magana, ya ce ba za mu dakatar da yaƙin nan ba sai mun ga dukkan wasu goals ɗinmu, muradanmu mun cimma bar. Amma magana guda ɗaya ce, mai fake da agana suke, muradinsu guda ɗaya ne mafi girma, su ga cewa Iran ta dakatar da wannan yunkuri nata na mallakar makamin ƙare dangi. Kuma wannan wani abu ne wanda ni na sani yana da wahalar gaske. Ba wani mahaluki a duniya da zai iya tirsasa masu sa alkyabba da rawanin nan a Tehran Su canja ra'ayinsu saboda aƙida ce wadda suka ginu a kanta. Sun ga irin abubuwa na ta'asa da Sarki Shah Reza Pahlavi, Muhammad Reza Pahlavi suka yi, Sarki Shah na ƙarshe na Iran.
Masu sa alkyabba da rawani a sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, yaya, sun gane shayi ruwa ne, Allah ɗaya ne yanzu, koko da sauran dama dai?
A wato dama ai shi Allah ba sa tantama, tun da ƙasashe ne na musulmi, ai Allah guda ɗaya ne, gaskiya ne. Wannan ɗin ma suka fi yadda suka yadda kaɗai na iya cewa sun yadda Allah Allah ne, amma kuma sun yadda cewa suna da allunan sha. Allan shansu ita ce Amurka da ƙasashen yammacin duniya. Saboda haka in aka riga aka duba, za ki ga cewa ko sun gane shayi ruwa ne, to za su sha shi a ruwan ko da ba daɗi, saboda babu yadda za su yi. Duba da cewa ba su da wata akala da take jan su, tana tafiya da su, tana jan su a ƙasa kamar Amurka. Imanin sa a Amurka ya yi ƙarfin gaske, yana da wuya ka cire musu imanin. Dalili ko shine suna so su dawwama abadin abadin akan kujerar mulkin su ta sarakunan yanka a Middle East. Wannan shine abin da zai iya kasa canza musu duk wata alƙibla da kaucewa akan turbar da suka yi da ita.